A jihar Katsina muna da kundi yanzu haka wanda in ka ce mana ga mulkin, mun san abin da za mu fara yi gobe insha Allahu. So don haka ba makamta za mu shiga hidimar ba, za mu shige ta, mun shige, mu shige ta ido buɗe da ilimi, mun kalli matsalolin da ke kwance a jihar, kuma muna tunanin hanyoyin da za mu bi mu fita cikin wa'annan matsalolin.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa wanda kake kira babban yaya, jama'ar jihar Katsina za su so su ji kamar kawo yanzu ya alaƙa ku take da shi ne.
In na je gidan shi ko abin nan ko izinin shi bani jira, nake shiga har ɗakin matar shi mu gaisa da iyalin shi in fito. So ina ganin akwai kyakkyawar alaƙa, amma mutanen da ba su son a zanna lafiya, mutanen da suke son su kawo fitina, suke ta maganganu kala-kala, suke fassarar maganganun da ya yi kala-kala. Amma ni ban ɗauke su wani abu ba, tunda mu abin da za mu yi amfani da shi abin da ke zahiri. Amma baɗini ba mu sani ba, Allah shi ya san abin da ke baɗini. Amma mu ne mashi kyakkyawan zato, kuma ni ina da kyakkyawan mu'amala da shi.
Akwai wasu a cikin jam'iyyar ku da su ma ba su ji daɗin zaɓar mataimakinka da kai ba, suna ganin kamar da an zaɓi wani da za ku fi shiga zaɓen nan cikin nasara sosai. Kai ya kake kallon al'amarin?
To shi zaɓen mataimaki dai kusan hurumi ne na wanda Allah ya ba takara. Amma duk da yake hurumi ne na wanda Allah ya ba takara, sai da na tattauna, sai da na yi tuntuɓa, sai da na nemi ra'ayi na shugabanninmu. Shi kaɗai ne ya takara a kudancin Katsina inda aka yanke hukuncin za a ba da mataimakin gwamna. Sai muka ga cewa kamar ya fi kowa cancanta ya samu, tun da shi ya yi takara ta gwamnan nan shekara 4 da ta wuce, ya yi takarar sanata, kuma shi kaɗai ne ɗan takarar gwamna a wannan yankin, kuma gogaggen ɗan siyasa ne.
Nan da ƙasa da makonni 25 wato za a yi zaɓe na gwamna. Yanzu kana da kyakkyawan fata na cewa nan da waɗannan makonni, idan makonnin nan suka zo, za mu ci gaba da magana da gwamnan jihar Katsina kenan, ba ɗan takara ba?
A to alhamdulillah, idan Allah ya amincewa nan kwanakin za ka yi magana da gwamnan jihar Katsina. Kuma in Allah ya yarda jam'iyyar mu ta APC da mu da muke takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba mu da fargaba ko ta miyan bacci.
Cikin manufofinku akwai kamar wani abu da zai bambanta da yadda ake mulkin jihar Katsina yanzu haka?
A to ai ka san sarki goma zamani goma. Kuma shi ya sa ma ina ganin Bature ya kawo shirin wanda ake cewa in an shekara 8 ko an shekara 4 a sake zaɓe, a zaɓi wata gwamnati. The idea behind wannan abun shine kai da kake cikin gwamnati, kila abun da kake gani ka ƙure shi, abun da kake son ka yi ka ƙure shi. Wani kuma na gefe, shi kuma yana ganin da shi ne, da haka zai yi, da haka zai yi, da haka zai yi, shi zai kawo tsari wanda yake ganin zai ɗara yadda ake tafiyar da al'amura. So kusan shi ne dalilin da ya sa ake canza gwamnati, domin a kawo wani zai zo da fresh ideas, da tunani daban, da nashi hangen, da ilimi daban, da kuma mutanen da zai zo da su daban. So wa'annan abubuwan su ne za su sa ka ga bambanci tsakanin abin da ake yi da kuma sabon abin da za a ci gaba da shi. Domin dama Allah da ya halicci jama'a ya halicce su kowa da irin tunanin shi da basirar shi. Kuma mutanen da za ka shigo da su cikin gwamnati, su ma za ka shigo da su da irin tunaninsu da basirarsu. Kuma gwamnati ce muke son mu yi wadda za mu yi haɗaka da mutanen jihar Katsina. Ba za mu riƙa zannawa muna yanke hukunci ba. Duk abubuwan da suka shahi wani ɓangare za mu tara mutanen da suka san wannan ɓangaren su yi wannan. Kusan tun yanzu mun yi nisa akan wannan al'amarin. Duka sectors ɗin da muka kalla a jihar Katsina muna da kundi yanzu haka wanda in ka ce mana ga mulkin, mun san abin da za mu fara yi gobe insha Allahu. So don haka ba makamta za mu shiga hidimar ba, za mu shige ta, mun shige, mu shige ta ido buɗe da ilimi, mun kalli matsalolin da ke kwance a jihar, kuma muna tunanin hanyoyin da za mu bi mu fita cikin wa'annan matsalolin.
A jam'iyyar ku ta APC a nan Katsina, a baya-bayan nan tun bayan zaɓen fitar da gwani, akwai bayanai da suke fitowa cewa akwai ɓaraka. Kamar misali a baya-bayan nan akwai wani ɗan takara da yake cewa har yanzu yana tunanin wato wanda zai goya baya, kuma yana cikin jam'iyyar ku ta APC. Sannan ga 'yan takara, ana ganin kamar akwai wasu jigo guda biyar a jihar Katsina da ke cikin APC da suka nuna kamar ba su ji daɗin abin da ya faru ba bayan zaɓe. Wace hikima za ka yi amfani da ita wurin ɗinke, wato ɗinke ita wannan baraka?
To alhamdulillah, ni dai abin da na sani wanda shine bayyane ba wanda ke baɗini ba. Na gaya maka tun farko cewa duk 'yan takarkarin nan ba wanda ba mu bi muka yi magana da shi ba, kuma ba wanda bai yi alkawalin zai yana jam'iyyar APC ba kuma zai taimaki jam'iyyar APC. Mai girma gwamna ya sake yin taro da su, ba kuma wanda bai yi wannan alkawalin ba. Kuma abin da ke da mahimmanci duka a ciki shine, shin duk zaɓen nan har yanzu ba wani ɗan takara guda ɗaya da ya fito ya ce zaɓen da aka yi ba an karya wani abu ko ba a yi daidai ba ko an yi. Ni ma na je wani ɗan takara ya yi magana cewa ana tsegumi, ana tseguntan mutanen shi, ana koran mutanen shi daga cikin jam'iyya, daga cikin gwamnati, wanda ni ma har na roƙo a gare shi cewa ya kamata ya bayyana sunayen wa'anda aka tsangwama ko aka kore su a jam'iyya. Amma a tunanina da irin nawa fahimtai, tunanina shine kamar yana son ya ankarar da jam'iyya akan irin wa'annan abubuwan domin a samu gyara a jam'iyyar, jam'iyyar ta ƙara ƙarfi, a samu nasara. Amma ba tunanin da nake cewa na zai bar jam'iyya ba, domin jam'iyya ya tabbatar mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba cewa yana cikin jam'iyya kuma ɗan jam'iyya ne kuma zai taimaki jam'iyyar APC. Amma kuma wani abu na baɗini ni ba zan iya sanin shi ba.
Daktar Raɗa, waɗanda kuka yi takara da su haka, wani kamar yana cewa wai yana tunanin yanzu wa zai goya baya a cikin 'yan takarar jihar Katsina, kuma bai fita daga cikin jam'iyyar ku ba.
To, ni dai tsakani da Allah ban ji wanda ya wannan magana ba. Tunda ban ji wanda ya magana ba, ba zan yanke hukunci ba ko kuma ba zan ce ga abin da ke nan ba. Amma dai na san cewa akwai wani magoyin bayan shi da ya yi magana cewa suna nan suna nazari su ga cewa wane ɓangare ya za su yi kuma menene nasu kuma su miye makomarsu a cikin jam'iyya. Na ji wani magoyin bayan shi ya yi wannan magana, amma dai shi baki da baki ban ji ya yi ba, kuma a maganganun da ne da shi ya tabbatar mana da cewa zai taimaki jam'iyyar APC. Amma idan yaransu sun yi magana ko wasu daga cikin magoya baya suka yi magana, ba zan iya cewa maganar daga bakinsu ta fito ba har sai in sun fito da kansu sun yi irin wannan magana.
Kamar akwai wani ƙwarin gwiwa da Akwai wani misali tsari da kuke da shi na kwantarwa da kowa hankali yadda za a shiga zaɓen nan jam'iyyar APC ta yi nasara, ko dai daga batu na wato tattaunawa dai wadda ake gani haka ita kaɗai ce akwai, ko akwai wani abu da kuke da shi a bayan fage?
To, abin da dai yake da muhimmanci shine ka san idan aka yi zaɓe irin wannan, kuma shi yasa dama shi zaɓen ake gudun yin shi irin haka, saboda in kai da ma ka faɗi zaɓen ka huce, ƙila wani magoyin bayan ka shi ba zai huce ba. Duk a siyasar da ake yi a duniya ba za ka rasa wa'annan abubuwan ba. Amma dai daga ƙarshe tunanin da nake yi, jam'iyyar APC muke yi, kuma dukkanmu da muke cikin da muka yi takarkarin nan ba wanda jam'iyyar APC ba ta yi ma riga ta yi ma wando ba. Kuma ita jam'iyyar APC nan ita ake, kuma kowa ma ya takara ya yi nasara ko ya faɗi, idan wanda ya ci, in dukkan kowa daga cikin mu mu tara wanda ya ci zaɓen, idan kowane ne ma daga cikin mu a ce ya ci zaɓen, to zai buƙaci wancan ɗan takarai wanda suka yi takara da shi ya zo ya mara mashi baya kuma ya mara ma jam'iyyar baya. So idan wani ya ce shi idan ya faɗi zaɓe ba zai mara ma wanda ya ci zaɓe ba, to shi so yake kawai a raka shi, shi bai yarda ya raka wani ba. To ita kuma siyasa dama za ka raka wani yau, gobe shi ma ya raka ka. So haka ake siyasa, haka ake jam'iyya, kuma wasunsu ma sun fi ni sanin haka. So ina ganin hidiman nan dama baki ɗayanta ana neman gudunmuwar kowane ɗan jam'iyya, kowane da babba ma da ƙarami, da wanda ya takara da wanda bai takara ba, da wanda ma yake da ƙuri'a shi shi kaɗai, muna neman haɗin kai shi da goyon bayan shi. Amma dai duk daga ƙarshe hidiman nan kamar yadda na faɗa maka, Allah dai shi ke ba da mulki. Allah baya sabon aiki, ya naɗa gwamna a jihar Katsina, kuma gwamna a jihar Katsina zai tabbata.
Kuma ni a matsayina na Dikko Radda, duk hukuncin da Allah ya yi a kaina, ko na nasara ko na rashin nasara, yadda na yadda da in ɗauka, kuma na yadda da cewa hukunci ne na Allah, wannan shine abin da Allah ke so ya gani.
Akwai wasu a cikin jam'iyyar ku da su ma ba su ji daɗin zaɓar mataimakinka da kai ba, suna ganin kamar da an zaɓi wani da za ku fi shiga zaɓen nan cikin nasara sosai. Kai ya kake kallon al'amarin?
To, shi zaɓen mataimaki dai kusan hurumi ne na wanda Allah ya ba takara. Amma duk da yake hurumi ne na wanda Allah ya ba takara, sai da na tattauna, sai da na yi tuntuɓa, sai da na nemi ra'ayi na shugabanninmu. Kuma daga ƙarshe dai ra'ayin nan ya tsaya akan wanda muka yi takara da shi. Kuma abun nan zai nuna maka cewa ba wani son zuciya ko wani abu da aka sa a ciki. Domin inda an yi wannan da sai mu ɗauko cikin yaranmu waɗanda suka bi mu ko cikin mutanenmu waɗanda suka bi mu a tafiya mu ba su mataimaki. Amma muka ga muna son mu kawo ci gaban jihar Katsina, kuma ya kasance shi wannan ɗan takarar shi kaɗai ne ya takara a kudancin Katsina inda aka yanke hukuncin za a ba da mataimakin gwamna. Sai muka ga cewa kamar ya fi kowa cancanta ya samu, tun da shi ya yi takara ta gwamnan nan shekara 4 da ta wuce, ya yi takarar sanata, kuma shi kaɗai ne ɗan takarar gwamna a wannan yankin, kuma gogaggen ɗan siyasa ne, kuma tare da shi ake cikin wannan gwamnati tun sadda aka kafa ta har ya zuwa yau shekara kusan 7 da wani abu. Muka ga cewa yana da ƙwarewa, yana da dacewa, yana da ilimi, sannan kuma a siyasance ya cancanta. Amma dama shi wanda ke tun da ba mutum ɗaya ya nema ba, kuma ba mutum ɗaya ya so a bashi deputy gwamna ba, mutane da yawa kuma suna da magoya baya, dole sai ka ji wani wanda abin zai so samu shi rai bai ji daɗi ba. Amma dai muna ganin bakin gwargwado an yi siyasa kuma an yi ƙoƙari an tafi da kowa, tunda ba ƙaramin al'amari ba ne ka ɗauko wanda kuka yi takara da shi ka bashi mataimaki, wanda ya nuna maka cewa shi kanshi ya cancanta ya zama gwamna, kuma shi kanshi yana ganin ya isa ya zama gwamna. Amma duk da haka ka yadda ka amince ka bashi takarar nan, shi kuma ya yadda ya amince zai yi. So ina ganin ba abin da za a yi wanda zai ƙara haɗin kan jam'iyya fiye da wannan abin da muka yi. Domin hakan da muka yi shi ya nuna ba son zuciya, jihar Katsina muke kallo, ci gaban jihar Katsina muke kallo, kuma ilimin shi da tattalin arziki da ƙwarewar shi da gogewar shi ga aiki ya cancanci ya riƙe muƙamin gwamna, ba ma na mataimakin gwamna.
To ya alaƙar ku da EXCO na ƙananan, wato na ƙananan hukumomi take a matsayinka na ɗan takarar gwamna? Wasu suna cewa kamar an bar su babu maiƙo yayin da delegate suka samu maiƙo sosai.
To, wannan abu na delegate da ya ba ƙirƙirar mu bace, daga sama ne. Daga sama ce uwar jam'iyya ta yanke hukuncin cewa delegate su za su yi zaɓe, kuma su EXCO abin da ya kamata a yi su fahimta shine ai ita jam'iyya kullum hulɗa ake da ita, a cikin gwamnati ne, a cikin jam'iyya ne, a wasu abubuwa ga sunan kala-kala. Shi ko delegate in yayi wannan zaɓen, duk abin da zai samu a wannan zaɓen ya yi ya gama kenan, sai bayan shekara 4 in Allah ya sa an sake zaɓen shi. In ko ba zaɓe ba wani ya zo. Shi ko shugaban jam'iyya kullum da shi ake, kullum yana cin moriya abin, kuma kullum da shi ake gwamnati.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, wanda kake kira babban yaya, kuma jama'ar jihar Katsina za su so su ji kamar kawo yanzu ya alaƙar ku take da shi ne.
Ni alaƙar mu da tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Mustapha Inuwa alaƙa ce mai kyau, kuma ni muna mu'amala, muna mutunta juna. Ba a yi sati 2 ba ko 3 na je gidan shi har cikin ɗakin matar shi. In na je gidan shi ko abin nan ko izinin shi ba ni jira, nake shiga har ɗakin matar shi mu gaisa da iyalin shi in fito. So ni yana da kyakkyawar alaƙa da shi, kuma mun yi siyasa, tun da muka yi siyasa muna mutunta juna, muna girmama juna. Babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da shi a matsayin ni da shi, kuma ko yawancin maganganu da ƙorafe-ƙorafe da yake yi ba a kaina yake yin su ba. Kuma ni dai abin da na sani muna mutunta juna, muna kyautata ma juna zato. Sannan kuma abin da na sani na ɗauke shi a matsayin kamar yaya, kuma mun yi siyasa da daɗewa tare da shi.
Babu wani abu na ɓatanci tsakanina da shi. Kuma wannan takara da muka yi siyasa ce wadda siyasa kowa yana iya yin takara da kowa, kuma takara ce muka yi ba da gaba ba. Tun a wurin da aka gama zaɓen sai da ya tsaya ya yi mani murna, kuma muka gangara da shi a lokacin da zan yi jawabi na ansar na amincewa da sakamakon da aka ba da. Har ya ga turereniya ta yi yawa ya wuce, amma dai shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mana murna tun a wurin, kuma ya tsaya sai da muka sauka tare da shi. So ina ganin akwai kyakkyawar alaƙa, amma mutanen da ba su son a zanna lafiya, mutanen da suke son su kawo fitina, suke ta maganganu kala-kala, suke fassarar maganganun da ya yi kala-kala. Amma ni ban ɗauke su wani abu ba, tunda mu abin da za mu yi amfani da shi abin da ke zahiri. Amma baɗini ba mu sani ba, Allah shi ya san abin da ke baɗini. Amma mu ne mashi kyakkyawan zato, kuma ni ina da kyakkyawan mu'amala da shi.
Magoya bayan ka suke cewa kafi ɗan takarar gwamna na wato PDP, babba jam'iyyar adawa kenan a nan Katsina, yayin da su kuma magoya bayansa suke cewa ya fi ka cancanta. Kai kamar ya kake ganin abin, me zaka ce?
To ai ni ina ganin mizanin cancanta ba na abu ba na mai goyon bayana ba ne ko wanda ke goyon bayan, a'a, shi ma mai jefa ƙuri'a ya san wanda ya fi cancanta, kowace jam'iyya yake. So wannan hukuncin na ce maka hukunci ne wanda ba ni zan yi ba, ba shi wancan ɗan takara zai ba, ba kuma wani ɗan takara zai ba, a'a, hukunci ne da al'ummar jihar Katsina za su yi. Kuma kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Duk abin da ke na ƙwarai da ka kama za ka gane. Ni ban ce na fi wanda yake wata jam'iyya ƙwarewa ba ko na fi shi cancanta, a'a. Abin da nake cewa shi hukuncin ba ni ne zan yi ba, shi ma ba shi ne zai yi ba, mutanen jihar Katsina ne za su yi. Duk abin da mutanen jihar Katsina suka zaɓa, za mu amince da zaɓin mutanen Katsina, za mu amince da zaɓin Allah, domin zaɓin Allah ya fi tunaninmu, ya fi ƙarfinmu, kuma ya fi san mun fi kowa sanin menene Allah ya fi kowa sanin menene hukuncin shi akan duk abin da zai gudana tun daga yanzu har ƙarshen lokacin da za duniyar nan za ta tashi, har rayuwarmu ta ƙare, a wasu zamanin ya zo a ci gaba da rayuwar kamar yadda aka saba. Tunda mulkin nan an sha yin shi, akwai abubuwa da yawa da suke gudana wa'anda suke kasancewa jarabawa ce. To amma dai muna son wannan karan Allah ya jarabce mu da abu na ƙwarai a jihar Katsina wanda zai taimaki jihar Katsina, ya kawo mutanen jihar Katsina ci gaba da tattalin arziki.
Amma kamar menene ya bambanta manufofinku a siyasance, tunda misali kowane ɗan takara da jam'iyya, kuna da jam'iyyu daban-daban, kamar menene ya bambanta manufofinku?
Ni abin da nake ganin wanda ya fi kowane mahimmanci da masu jefa ƙuri'a za su ba tasiri shine duk mu mutane da kake gani muke siyasa, ita jam'iyyar siyasa kusan suna ne wanda ake hawa a yi takara a kan shi. Amma ina ganin a kowace jam'iyya in ka kalla, ka kalli mutanen da aka tsaida takarkarin, ka kalli muhimmancinsu, ka kalli tarihinsu, ka kalli aƙidunsu, ka kalli rayuwarsu, ka kalli irin abubuwa da suka yi a baya a lokacin da Allah ya ba su wata dama, sai mutane su yanke hukunci. Amma ina tabbatar maka in ka kalli mutanen da jam'iyyar APC ta tsaida takara a jihar Katsina, da ka kalle su tun daga sanatocinmu, House of Reps ɗinmu da State Assembly ɗinmu, tare da ɗan takarar gwamnansu, za ka ga sun bambanta da sauran 'yan takarkari a wasu jam'iyyu, domin za ka kalli rayuwarsu, ka kalli tarihinsu, ka kalli abubuwan da suka yi, za ka ga cewa abun a bayyane yake, ba a ɓoye yake ba.
Kwanaki a shafinku na sada zumunta kun wallafa cewa kuna samun mutane da suke wato wallafa sunayenku na bogi haka suna kwaikwayon shafi. Kamar wane bayani za ka yi wa jama'ar jihar Katsina da ma Najeriya da suke son su bi ka a shafukan sada zumunta, kamar ta yaya za su gane shafin ka na gaskiya da kuma wanda ba na gaskiya ba ne?
To, wannan abun tsakani da Allah ilimi ne ya zo wanda ilimi na kimiyya, wanda duk abin da kai shi ma wani yana da irin wannan ilimin da zai zo ya countering ɗin shi. To amma dai abin da ke da muhimmanci, mun sanya shugabanninmu na kafafen watsa labarai sun zayyana ma mutane irin shafuffukanmu na gaskiya, wa'anda su kaɗai ne shafuffukanmu na gaskiya.
Kuma in suka diba irin muna da Gwagware Media Reporters, za su ga shafukan mu na gaskiya da yadda suke. Sauran kuma mutane ne ke buɗewa suna amfani da hotunan mu suna sakin maganganu wa'anda ba mu ne muka yi su ba. Amma dai idan mutane suka bibiyi Gwagware Media Reporters, wanda muna da website, mutane za su fahimci wa'anne ne shafuffukan mu na gaskiya, wa'anne ne ba na gaskiya ba. Amma ba mu kaɗai ba, har gwamnati ma ana mata irin haka, ana buɗe irin shafuffuka da suka shafi gwamnati, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. To wannan duk ɗaya daga cikin matsalolin da wannan ci gaban na zamani ya kawo mu na aikin talabijin, wai na aikin intanet.
Nan da ƙasa da makonni 25 wato za a yi zaɓe na gwamna. Yanzu kana da kyakkyawan fata na cewa nan da waɗannan makonni, idan makonnin nan suka zo, za mu ci gaba da magana da gwamnan jihar Katsina kenan, ba ɗan takara ba?
A to, alhamdulillah, idan Allah ya amince nan kwanakin za ka yi magana da gwamnan jihar Katsina. Kuma in Allah ya yarda jam'iyyar mu ta APC da mu da muke takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba mu da fargaba ko ta miyan bacci. Idan mu buɗe yake, muna kallon al'amura, muna bibiyan mutane da masu jefa ƙuri'a. Kuma in Allah ya yarda Allah zai fitar da jihar Katsina. Zai ba ta shugabanci nagari, zai ba ta shugabanci ingantacce wanda zai kawo ci gaba da tattalin arziki. Kuma ba fargaba, insha Allah muna da yaƙinin cewa za mu samu nasara. Nasara ma gagaruma, ba nasara wadda za a sha da ƙyar ba, in Allah ya amince. Domin duk matakan da muke bi na mu samu nasara, da dabarun da za mu bi, da hanyoyin da za mu bi, da tuntuɓar da za mu yi, da ganawa da muke yi da mutane, muna ta yi. Kuma irin abun da muke samu abu ne wanda yake faranta rai kuma yake ƙara mana ƙarfin gwiwa da amincewa Allah.
To Dr. Dikko Umar Radda, muna godiya sosai da ka kasance da mu tsawon wannan lokaci, kuma muna maka
To na gode ƙwarai, Malam Zaharaddin, na samun lokacin da za a tattauna da mu da kuma ba mu dama domin mu yi ma mutanen jihar Katsina bayani na abubuwan da muka sa gaba, insha Allah.